Rabbana rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Ku lura da wata latifa a nan. Cewa Ubangiji, duk wanda ya bi ni wannan nawa ne, yana tare da ni. Wannan yana nuna maka annabawan Allah suna son al'ummansu waɗanda suka bi su. Annabawan Allah ba sa discriminating, ba sa wato nuna bambanci don kai ba danginsu ba. A duk wanda ya bi shi ya zama nasa. Wannan kuma akan dukkan annabawa ne. Mu tun da annabinmu shine fiyayye, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan abun ya tabbata, faman tabi'ani fa innahu minni, duk wanda ya bi shi ya zama nasa ba. Mun yi zamani da shi? Mun taba ganin sa? Ko a hoto mun gan shi? Ko sautin sa mun ji? Mu Larabawa ne? Mu yan Makka ne? Bambancin da ke tsakaninmu da shi ya wuce iyayen da kwakwalwarka za ta iya tunawa. Amma Allah ce faman tabi'ani fa innahu minni, in ka bi shi ka zama nasa. Duk nisan ratan nan, in dai ka bi shi kawai ka zama kun haɗe a wuri guda. Wannan shine falalar Allah, yu'tihi man yasha. Shi yasa in dai Allah ya baka addini, ya baka sunna, wallahi ka gode wa Allah kawai, ka zama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai ƙara faranta maka rai shi ne waɗansu hadisai da suke ƙara fassara wannan. Ibn Kathir da waɗansu malaman tafsiri duka sun kawo waɗannan hadisan, kamar hadisin Anas ɗan Malik da hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, duk suna cikin Bukhari da Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani mutum ya zo, sai ce, ya Rasulullah, a ra'aitar rajul, annabi mutum na wannan na riwayar Anas dan Malik cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama? Sai annabi ya ce, wa ma a'adatta laha, me tanadi, me shirin da kai ne har kake zumudin ai tashin kiyama? Ce wala ni ban tanadar da komai ba, yi wani aikin kirki ba, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace amma wallahi ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina son ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anta ma man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Kaga fa innahu minni kenan. Shi har yana zumudi ai tashin kiyama kawai, shi ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana son sa. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya rasulullah, ara'aita ar-rajula yuhibbu al-qawma wa lamma yalhaq bihim? Ya rasulullah, me zaka ce ne akan mutumin da yana son mutane, yana son waɗansu mutane, yana son wani class na mutane, amma bai zo kusa da su ba wajen aiki da daraja da matsayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da waɗanda yake so. Haka in dai kana son sa so na gaskiya, to kana tare da shi, kuma ƙaunar ka gare shi za ta sa a ɗauka darajar ka sai an kai ka inda yake. Shi yasa Anas dan Malik ya ce, fama farihna bi shay'in farahana bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama anta ma'a man ahbabta. Yace ba mu taɓa yin farin ciki kamar farin cikin a ce muna tare da wanda muke so ba. Yace fa inni uhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa in lam a'mal bi amalihim. Yace don haka ni dai ina shaida muku ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ƙaunar Abubakar, ina ƙaunar Umar, duk da ban yi irin aiki irin nasu ba, ina fatar cewa in haɗu da su. Aljanna tana da faɗi, rahamar Allah tana da faɗi, duk zai iya ɗaukan ku. Shi yasa ƙauna ta gaskiya tana sa a kai ka wurin wanda kake ƙaunarsa, ko da matsayin ku ba kai ba, ko da zamanin ku bai kai ba ɗaya ba. Shi yasa Imam Shafi'i a cikin wasu baitukansa yake cewa, uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki, amma ni ba ɗaya daga cikin su ba ne. Amma ƙaunar da nake musu ta sa ina sha'awar ko da zan samu ceton su, tunda a ranar kiyama bayin Allah na gari za su yi ceto.
Shi ni in samu ceton su ko da ni ba mu zama tare ba, amma ƙauna ta gare su za ta iya sa Allah ya ba su list sunana su cece ni. Wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi, wanda shi kuma kayan kolinsa shine sabo, bana son sa. Ko in kunna sawa'an fil bida'a, duk da ni ma mai sabon ne. Shi ya gama wannan baituka saboda tawazu'u da kaskantar da kai. Imam Ahmad da ya zo shi kuma almajirinsa sai masa raddi ya ce tuhibbu salihina wa anta minhum muhibbul qaumi yalhaqu bil jama'a. Yace kana son su amma kai ma kana cikin su ba, kana son su kuma ka samu zama cikin su, saboda ai mai son mutane ya haɗu da su. Fa'ida ta gaba, wace wani irin son? Yawwa, so ɗin ai kala kala ne. So ɗin ai kala kala ne. Akwai ƙauna irin wadda take da alaƙa da mutaba'a, akwai ƙauna irin wadda take da alaƙa da maslaha. Ƙauna da take da alaƙa da maslaha shine akwai wani abin da kake so ka cimma a wurin wani sai ka so shi saboda ka samu, saboda wannan maslaha taka ka cimma burinka. An fahimta? Akwai kuma ƙauna wadda take da alaƙa da mutaba'a, ita ce wadda za ta sa ka bi wancan ɗin ba don dalilin wata maslaha taka ta yanzu ba. Tsananin ƙauna ne ta zuci, irin ƙaunar da za ta sa style ɗinka ya koma irin style ɗinsa. Wancan ƙaunar ita ce wadda za ka iya yi wa wata mace ko da ba musulma ba ce, ana iya samun sa. Ya yi daidai da ƙaunar da za ka yi wa wani musulmi? Irin wancan ƙaunar ita ce za ka yi wa wani shugabanka ko oganka ko da ba musulmi ba ne, irin shi ne za ka yi wa musulmi? Irinsa ne za ka yi wa wani danginka ko da mutumin banza ne, ko da ba musulmi ba ne, saboda dalilin dangantaka. Amma ƙauna irin wadda ake nufi ita ce wadda ayar ta fassara ta. Bai ce faman ahabbani fa innahu minni ba, sai ce faman tabi'ani. Ashe almahabbatu hiya almutaba'a. Ina fata ana fahimtar wannan fa'idar. Duk malamai suka sai suka waɗannan hadisai ƙarƙashin wannan, duk da cewa Annabi Ibrahim cewa yayi faman tabi'ani, wanda ya bi ni. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo faɗan yan aljanna, bai ce wanda ya so ni zai shiga aljanna ba, sai ce wanda ya bi ni. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Sai nuna biyayya da sabawa shi yake fassara ƙauna da rashin ƙauna. Annabi Ibrahimu bai ce wa man karihani ba, bai ce wanda ya kini ba, sai ce wa man asani, wanda ya saba mu. Ashe biyayyar ita ce ƙaunar, ashe sabawar ita ce kiyayyar. Haka in kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi shi. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fa ahibbuni, a fattabi'uni. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma idan ka ƙi biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama to baka son sa koda ka ce kana son sa. Ita soyayya ba kawai faɗan baki ba ne. Wani ya cika ka ya ce ina son ka, ina son ka, matanka guda biyu wannan ta kullum zakin baki ina son ka. Sai ka ce yi mun kaza, sai ta zauna ba ta yi ba. Sai ɗayan kuma tana shiru, ita ba ta ce tana son ka ba. Sai ka ce yi mun, ita kuma sai ta yi maka. Waye mai son ka na gaske? To abin da ake so shine ka zama irin wannan mai zakin bakin, ka ce kana son amma kuma ka yi aiki irin na son, sai ya zama da gaske ne. Ina fata ana fahimta. Don haka mu gane fa'ida mai kyau a cikin faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Yana daga cikin latifa da muka faɗa a wancan karon dangane da yadda ake mu'amalantar mutum koda ya saba, koda mai sabo ne. Kar ka nemi ka tsine masa, a'a, ka nemi Allah ya yafe masa. Ka nemi Allah ya yafe masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka cutar a duniya irinsa. Amma duk cutar wanda aka yi masa addu'a yake musu. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu ba sani ba ne. Allah ka yafe musu ba sani ba ne. Kuma idan Allah ya baka zuciya mai kyau ta imani irin ta gadon annabawa, to kowa magana so ya samu aljanna, ba ku kadai da kai da yan jama'ar ka kadai ba.
A'a, wa man asani, ko da ya saba maka kana so Allah ya yafe masa. Kar kai fatar wani ya shiga wuta. Wanda Allah ya ga dama ya kona, in tu'adhibuhum fa innahum ibadu. Amma kai ba kai kake musu fata ba, ba ruwanka. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة. Muhimmancin sallah a rayuwar musulmi da shi kansa da iyalansa muhimmanci ne da bai gaza muhimmancin shi kansa addini ba. Kamar yadda Allah ya yi wasiya akan ka dora iyalanka akan addini, wa wasa biha Ibrahimu banihi, to ya zama wasiyarka kuma akan maganar a tsaida sallah. Kuma ka roƙi Allah ya taimake ka akan sallar ta tsaya a gidanka, saboda idan gidanka ya tsaya akan sallah to ƙawa'im ɗin gidanka sun tsaya akan tabbas da alheri. Amma idan gidanka aka rasa sallah to gidanka ya ruguje. Ya ce na kawo su ne don a yi sallah, kuma sai roƙi Allah ya ce Allah ka sa a yi sallah. Kar mu yi wasa da sallah a cikin iyalanmu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya nuna Annabi Ibrahim ya tsaya akan wannan, kuma gadon gidansa ne. Annabi Isma'ilu ma haka, wa kana ya'muru ahlahu bis salah, ya umarci iyalan gidansa da aka haife shi a nan wurin, shine fa wanda dama aka zo aka ajiye shi da shi da mahaifiyarsa. Amma shi ma da ya tashi ya gina gidansa a Makka, shi ma sai zama yana umartar iyalansa shi ma akan ayi sallah. Wannan shine gadon gidanmu. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Son Makka da son yawan zuwa Makka ibada ne. Duk wanda ya ce maka yana so ya je Makka, zai je umra ko zai je aikin hajji, kar ka yi discouraging ɗinsa. A'a, addu'a annabawa suke yi akan Allah ya sa mutane su zama haka. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Allah ka sa zukatan mutane su so su je wurin. Duk wanda ya je yana amsa kiran Annabi Ibrahimu ne alaihi salam. Don haka ka kwadaitar da kanka akan in ka samu hali lalle ka je wannan wurin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a. Warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya Allah ka azurta su da kayan abinci don su gode. Addu'a tana da tasiri akan abin da babu kuma a kawo shi. Yanzu fa ya ce ya ajiye iyalansa a inda babu abinci kuma babu shukan abincin. Kawai sai juya ya yi addu'a. Amma abinci ya zo. Wato tsananin tawakkali yana sa Allah ya maka abun mamaki. Nan Annabi Ibrahim alaihi salam sai da ya fa gaya wa Ubangiji ce, nan inda na kace in sa iyalan nan fa, ka fa sani fa wadi ne wurin, ba a shuka a wadi. Sannan gairi zi zar'i, ba ko tsire, ba komi, ba ciyawi, ba komi, sahara ce, desert. Kuma daga wurin sai duwatsu. Amma a wurin ɗakin ka ne. Kuma da ya ajiye su bai ajiye musu komi ba, amma sai juya kawai sai addu'a, sai ya tawakkali ga Allah, sai Allah ya kawo abincin. Har Allah maɗaukin sarki yake cewa nan ne kaɗai garin da Allah yake cewa ya sa abinci zai kawo kansa, yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Abinci da kansa zai zo inda wannan garin ne. Kuma har ƙarshen duniya Allah ba zai taɓa sa maka ta yi talaucin rashin abinci ba da wannan addu'ar. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki idan aka dogara gare shi yana yin abun mamaki. Nana Maryamu alaiha salam, da Allah maɗaukakin sarki da ta ɗauki ciki ta dogara ga Allah, ta zo lokacin da tana ga naƙuda tana da buƙatar abin da za ta ci, dogaronta ga Allah yasa Allah ya ce mata wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati tasaqata alayki rutaban janiya. Bishiyar dabino ne fa, da dabino a can sama, Ai dabino ba jijjiga bishiyarsa ake yi a ce a samu ba, sai dai a hau ko a jefa. Amma kawai sai Allah ya ce mata ta jijjiga, kuma wallahi ta jijjiga sai dabino ya zubo. Aka ce fakuli washrabi, ina ruwan a wurin? Ai ba a faɗi inda ruwan zai zo ba. Allah ya kawo shi daga min indillahi. Don ƙarri aina kuma ki farin ciki. Addu'a kawai ta yi, ta dogara ga Allah. Jarabawa daga cikin abin da ya fi rikita mutum shine jarabawar mutunci. Amma in ka dogara ga Allah sai ka ga Allah ya sa jarabawar ta jawo arziki. Akwai jarabawar talauci, naqsin min al-amwal. Akwai jarabawar ciwo, min al-anfus, da mutuwa. Akwai jarabawar yanayi na tsananin tsoro, min al-khawf. Amma ɗaya daga cikin jarabawa shine jarabawar mutunci. Akwai mutumin da in aka masa wata jarabawa akan mutunci sai ya ji ina ma da ya mutu. Shi sa na Maryamu gidansu gidan mutunci, babanta liman, mahaifiyarta malama, an zo an haife ta an ajiye ta tana bautar Allah a cikin masallaci. Ta je banɗakin masallaci za ta yi wanka ta dawo, sai ta dawo da ciki. Ta ce wa wane yarinya budurwa, ba fa a kama ta da wani ba, fa a ganta da ciki. Wannan abun da aka jarrabe ta jarabawa akan mutunci yasa da kanta ta ce ya laita ni mitu qabla haza, ina ma da na mutu, wa kuntu nasiyan mansiya, ya zama an manta da ni a duniya. Ka san malam, in aka jarrabe ka akan mutuncinka, musamman ba da haƙƙinka ba. Nana Aisha da aka yi mata jarabawar hadithatul ifk, kwanakin da ta yi ba ci ba sha ba bacci, saboda idan ta fita gani ake, ta san ita ba haka ba ne, amma ya za ta yi bayani a yarda. Ka tuna da tsananin trauma da mutum yake ci in an jarabi mutuncinsa. Amma ko a irin wannan yanayin idan mutum ya dogara ga Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo arziki ta inda baya tsammani. Shi yasa da ta yi haƙuri akan wannan jarabawar, Allah ya ce ta karkaɗa bishiya, ta karkaɗa, ga naƙuda kuma ga jijjiga bishiya. Ai ba ƙarfinta ne zai jijjiga ba, amma Allah sai ka yi motsi ne sai ya maka. To ballantana sauran jarabawa, duk jarabawa za ka samu akwai sakamako da Allah yake biya da ita da shi. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam wannan jarabawar sai aka biya shi a gidansa da yin arziki, da shi da ‘ya'yansa da zuriyarsa duk suka ci moriyar wannan azumi. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahu mulkan azima. Sai zama ba kawai a ci abinci ba da ya roƙa, har mulki Allah ya ba wa zuriyarsa. Shikenan.